To, mai girma Alhaji Attahiru Bafarawa, a matsayinka na tsohon gwamnan jihar Sokoto, me za ka ce dangane da al'amura na taɓarɓarewar tsaro da suke faruwa a baya-bayan nan, musamman a jihar ka ta Sokoto, ganin yadda 'yan ta'adda suka matsa ƙaimi wajen kai hare-hare?
Sai da in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wannan yanki namu, Isa, Sabon Birni, Shinkafi, Goronyo, muna cikin masifa ga irin abubuwan da muka ciki yanzu. Yau in ba Ubangiji ba mu dogara komai ba sai gare shi, dama gare shi ya kamata mu dogara ba ga wani ba. Halin da muka ciki yanzu, babu shakka muna cikin baƙin ciki da kuma jin takaici ga yadda gwamnatin Buhari ta ɗauki yanki namu.
Ana ga lamarin tsaro lamari ne na kowa, ba gwamnati ba kawai.
Ka san ko da haka magana, tsohon gwamna ne ni shekara 8, na san hakkin da Allah azamini sadda ina gwamna. Ai dan ɗai haka an kai shugabannai, ba a saki kowa gaban za ba a ce kowa je ya kare kanshi. Kuma alhamdulillah, ko ran da za a rantsashe mu, ko gwamna ko shugaban kasa, zai rantsuwar da Qur'ani in musulmi ne cewa zai kare rayuwar mutane, zai kare dukiyarsu. Ba a ce mutane su kare rayuwarsu ba ko su kare dukiyarsu. Shi wannan shugaban da ya ce shi na iyawa, ya ta gida gida, gari gari, ya bi wannan buƙata, Allah bashi, to kamata ya rici alkawari bisa ga rantsuwar da yi. Saboda haka magana cewa tsaro ya dangana ga kowa da kowa, gaskiya ne, tsaro ya kowa da kowa, amma kuma ya dogara ga shugaba wanda har ya rantsuwa da Qur'ani kamar shi Muhammadu Buhari.
Kamar su al'umma, wacce irin gudunmawa ya kamata a ce sun ci gaba da ba da don shawo kan wannan matsala?
Talaka a shirye ma yake ba da rayuwa ta yi kare hakkin ɗan uwa ne, amma ba a shirya mai yadda za shi ya kare kanshi ba har ya kare ɗan uwansa. Yanzu misali, mutanen nan da ke Fulani da ke halba mutane suna kashewa, kowa da bindiga ta yi. Mu mutanenmu ba su da bindiga, ba su za samu ta ba. Sa'an nan maimakon a zauna, nan ne tsaro zai shigowa da mutanen gari da hukuma ga ya za a yi. Ba abu ne kamar da ka faɗa wanda a ce mutum guda ka iya yi, amma irin riƙon sakai na kashin da ake wa rayuwar mutanenmu shine abin jin takaici. Yanzu ka dibi cikin kwana 4, 5, rayukan da suka halaka bayan halbe su, bayan ƙona su cikin mota. A ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Lagos wurin lancin littafin wani littafi, ba Qur'ani ba, ba Bible ba, littafi ne labarin rayuwa ta, ya tafi wurin biki, amma bai taka mana Sokoto ba ya yi manta aziyar rayukan da muka rasa, sai ya tadda wasu sokece shi. Sai da yana neman shugabanci, ba mutane tura sokece shi ba, shi ya zo da kai ne gida gida yana neman alfarma a zaɓe shi. To wani girman kai zai kawo wa yanzu ya ce shi bai iya zuwa yawa mutane jaje, amma zai iya tafi Lagos wurin lancin littafi?
Yanzu cikin wannan lamari, mai shara ke ba da a game da mafita?
Mafita, Buhari ya hito ya ishe mutane a zauna kamar yadda biɗin mutane gida-gida yana neman alfarma, haka ya kamata yanzu hito gida-gida ya samu jama'a da mu kamar ma da bai son gani, mu zauna da shi, mu kasance mun yi shawara wadda za ta amfane mu da shi da mu, da yake shi zai fi sanin abin da ya wa mutane, wanda shi zai wa Allah bayani. Saboda ka duk abin za mu yanzu shi za mu taimaka ma na gamo shi da Allah idan bai tsaya biɗin mutane ba aka yi wannan. Ai yanzu misali, ya san sadda ya zuwa gidajen mutane garuruwansu, lokacin da kullum yana gidan ganawa yana biɗa buƙata, amma yanzu ga mu mun shiga cikin masifa, ya ban mu cikin ta, kuma ya ce mu zaɓe shi zai zo ya kare rayuwar mutane. Kuma akan abin da ake yi zamanin Jonathan bai ko kai kare kara ba bisa ga irin wannan, ya ce duk wasa yara ce, cikin wata 2, 3 duk wannan zai wuce. To bai wuce ba, amma kuma mu gan shi ba, ya zauna kan shi. In ka ga hita wurin biɗan magani zai tafiya, shi ya san lahiyar kai ne, shi ya san ciwon jiki ne, amma bai san rayuwar mutane suka zaɓe shi ya zama da yake ba.
Ku idan bai neme ku, me yasa ku ba ku neman shi da kuke cikin wannan hukuma?
Ya kai ka san ba mu neme shi ba? Ni ga na Tahir Bahara na neme shi in gan shi, na kasa ganin shi. Amma sadda ya son gani na, ai ya san gidana, amma yanzu bai san ni ba. Kuma ba wani abu nake nema gare shi ba face rayuwar mutane na yan uwana daga cikin wasifa. Ya taimaka mana, ya zo mu haɗu mu ga ya za mu taimaka ma yan uwanmu.
Ku a matsayin ku na shugaban na wannan wuri, a wata dubara kuke tunanin yanzu akai?
Dabara dai duk bata mu koma ga Allah ba, shine na ɗaya. Ba za mu gaji da matsa mu gwamnati ba ta saurare mu, in ma mu ga cewa lalle ta zauna da mu, mu ga yadda za mu tafiya. Amma abin takaici shine mutum ya zo ka buga mai waya, shugaban tsaro ne shi, Allah azama hakkin ma kafin a kai ga Buharin ya kasa ɗauka wayarka. Sannan shi shugaban da an ka ce azama nauyin ya kasa Zai ganka. Amma duk ba za mu gaji ba, ba za mu hushi ba. Za mu riƙe Ubangijinmu, mu koma gare shi, shi ka jin kukanmu, kuma jiran ya kai ɗaya mu haɗa mashi ya jiya. Wanda an ka cuta, in ya ce Allah ya sa, Allah mai jin kukan shi ne, kuma Allah shi ya kawo wahala, shi ya kawo sauƙinta. Na imani insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Ba za mu zauna mu riƙe hannun mu ba mu kama zargin juna. Za mu tashi tsaye gwargwadon abin da muka yi, mu ma mu iya kai mu ga Allah ya shiga cikin harkokin mu. In Buhari ya hita, Allah ya shigo, to Allah ya hidda Buhari, mu Allah ya shigo cikin harkar mu.